الرحيم. بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء.
Gaskiya ne.
والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu ɗumbin albarka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka, lokaci da muke cin gaba da karatu tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan littafi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na shehin malami a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa. Yau mun wuni Litinin 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Maris, miladiya wa Annabi Isa ɗan Maryam, in tarihi ya inganta, shekara 2000 da shekara 24. Jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 245. Yau cikin ikon Allah za mu tashi a farkon aya ta 246, faɗin Allah madaukin sarki: alam tara ilal mala'i. Na'am.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Fi ma ya'ati, mala ya ce na daga cikin abin da zai zo yanzu nan gaba, kissata Isra'iliya, wato kissa ta Isra'ila, wato Banu Isra'ila kenan, za a ba da labarin su bisa ga wani al'amari da ya faru a gare su, wadda ita wannan kissa tadullu ala wujubu tauhidi kalimat al'umma, wadda take wajabtar da haduwar kalmar al'umma, wato haduwar kan mutane, mutane ko al'umma zamanto kansu yana game, duk magana da za su yi zamanto magana guda za su yi kenan. Ba kuma al'umma ba ta samu kanta ya zan haɗe, kuma in za ta yi magana ta yi magana guda ɗaya, sai in ya zamanto tana da jagora, sai akwai jagora mai mulki a cikinsu, sannan kuma jagoran sai ya zamanto ana mai biyayya bisa ga jagorancin da yake yi, an yadda da jagorancin shi kuma ana mai biyayya ga wannan jagorancin. To lokacin al'umma za ta zamanto al'umma guda, kuma idan wannan jagoran ya yi magana akan abu guda, kuma duka al'umma za ta bi. Amma in ya zamanto al'umma ba ta da jagoranci, ko kuma tana da jagora amma kuma waɗansu sun yarda da shi, waɗansu ba su yarda da shi ba, to har yanzu al'ummar dai kalmar ta ba ta zama kalma guda. Ana iya yi wasu waɗancan su koma su kamar yadda ake cewa opposition, ko an samu 'yan tawaye, sai a ce waɗanga 'yan tawaye ne, waɗanga 'yan adawa ne. A Musulunci babu ɗan adawa. Wanda ake adawa da shi shine wanda Allah ta'ala ya gaya mana a cikin Suratul Mumtahana, Game da faɗin Annabi Ibrahim da shi da mutanensa, yake ci musu inna bura'a'u minkum, ko inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillahi kafarna bikum, sai ce me? Wa bada bainana wa bainakumul adawata wal baghdha. Kenan ana adawa ne da kiyayya ga kafiri. Amma siyasa wadda ake yi, wadda ke cewa a sa wancan dan adawa ne, in aka gan shi kamar an ga kamar annabi da kahiri, ina wannan, ina take siyasa? Ina yake jagoranci? Babu adawa tsakanin musulmi da musulmi, tsakanin mai wanda ya da tauhidi da wanda ya da tauhidi, babu adawa, babu kiyayya. A cikin Alkur'ani ma wani wuri Allah cewa wala udwana illa ala zalimin. Babu adawa da kiyayya sai ga wanda ya zamanto azzalimi. Azzalimi ko shine wanda duk zai bauta ma wani Allah, shine wanda duk zai zalunci mutane, wanda duk zai tauye haƙƙin mutane. To don haka ita al'umma tana zamantowa wuri guda mai kalma guda in ya zamanto tana da jagora guda, kuma jagoran nan ana mai biyayya akan abu guda. Wa ra'isin sultani, kuma da shugaba jagora wanda ya zamanto shi ke da mulki. Wala yakfi siyadata ar-ruhiyyata, jagoranci na jiki kawai, ya zamanto mutum da imani yake jagoranci zalla, bai isa illa ma'a siyasati, sai an hada da jayo hankali. Domin ita siyasa abin da take nufi jayo hankalin mutane bisa ga wani abu. A jayo hankalin mutane, a kwatanta musu ga wani abu wanda ya dace a yi, sai a jawo hankalin mutane akan wannan abin. Shine dama siyasa take nufi. Wattanfidiyya, sannan kuma a aiwatar da abin. Ba a ce za a yi mutane hanyoyi guda biyar ba a gaza yin hanya ko ɗaya. A ce za a yi mutane kalasuka, duk shekara za a yi kalas 3,000, a gaza yin kalas 300 a shekara. Ba a gabatar da abin da ya kamata a gabatar na jagoranci ba. Ko kuma an zo an yi su amma kuma ba su da quality, ba su da quality. Da an taba, in kai wasa da ka buge gina, hannunka sai ya wuce. Ina shige, ina take gina? Kaga an yi zalunci. To sai ya zamanto abin da aka ce za a yi kuma ana aiwatarwa. Wala budda minhuma ma'an, dole ne sai an samu waɗannan abubuwan guda biyu, siyasan nan, jagorancin nan ya zamanto na jiki da kuma na jayo hankalin mutane, sannan da aiwatar da abin da aka ce za a yi. Wajtima'ihima fi shakhsin wahidin, sannan abubuwan nan su haɗu ga mutum guda, shine jagora, yana da ƙarfi na jikinsa, yana da ƙarfi na dukiya, yana da imanin da zai kula da mutane. Idan waɗannan abubuwan suka haɗu akan mutum guda, aqwa wa aqdar, kuma sun yi ƙarfi kuma sun yi dacewa. Qala ta'ala, sai Allah ya ce alam tara ila mala'i, shin baka samu labari ba ko baka gani ba zuwa ga waɗansu mutane? Almala'u yana nufin aljama'a, mutane masu yawa. Min bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'il. Banu Isra'il mun yi bayani tun karatu na bara, wane ne Isra'ila? Shine Annabi Yaqub, haka ne? Mun yi bayani akan shi. To duk wanda suka fito daga cikin tsatsansa su ake cewa Banu Isra'ila. Don haka kuskure ne musulmi muke tafkawa, muna tafka kuskure. In za ka zagi Yahudawa sai ka ce, sai mutum ya ce Allah ya tsinewa, kuskure ne. Gara ka ce Allah ya tsine ma Yahudawa, ya wannan kam, domin Allah haka ya tsine musu. Lu'ina alladhina kafaru, sai ce min bani Isra'ila, daga cikin su kenan akwai wanda an ka tsine ma, ba duka ba. Da haka kuskure ka zage su ka ce Allah ya tsine ma, Allah ya sauƙaƙe, Allah ya sa mun gane. To shine Ubangiji ya ce min bani Isra'ila, daga cikin Banu Isra'ila, min ba'di Musa, bayan mutuwar Annabi Musa, ai qissatihim wa khabarihim, wato ana baka labarin su. Me ya faru? Abin da ya faru shine id qalu li nabiyyin lahum, yayin da bayan Annabi Musa ya wuce, akwai wani annabi da ya zo cikin su wanda ake ce ma Shamwil. Shamwil sunan wannan annabi, an gane ko? Shi Shamwil yana daga cikin tsatso na Annabi Haruna, abokin Annabi Musa, an gane ko? Ko kuma dan uwan Annabi Musa. Domin shi Haruna, kamar da ya kawo a cikin Suratul Taha, lokacin da Allah ya aike shi ya tai wajen Fir'auna ya mai wa'azi, da yana nema sai ya ce Allah a sa min wanda za mu tafi tare da shi. Ya ce Haruna akhi, ko? A cikin Suratul Qasas ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'iya rid'an yusaddiquni. Kenan dan uwan shi ne.
To shi wannan annabin Shamuil yana daga cikin tsatso na Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. To sai waɗannan mutane suka ce da shi wannan annabin nasu, suka ce da su: "Ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah." Muna so ka sanya mana jagora, wanda jagoran nan za mu tafi tare da shi domin mu yi yaƙi a wajen ɗaukar kalmar Allah. Tunazzim bihi kalmatina, wanda dalilin shi wannan jagoran sai kalmar mu ta zama kalma guda kenan, shi ke jagoranci mu, duk abin da ya ce a yi haka nan za a yi. Ƙala, sai shi wannan annabin ya ce da su: "Hal asaitum?" Ana karanta shi hal asaitum ko a karanta shi hal asitum bil kasri, a ce hal asaitum da fataha ko a karanta hal asitum da kasara, duka ya inganta. An gane ko? Shine yake cewa: "Hal asaitum in kutiba alaikum alqital?" Shin ba ku ganin idan aka wajabta muku yin yaƙi, Allah tuqatilu, ba za ku yi yaƙin nan ba? Ba ku ganin kar a zo a ce ku yi yaƙi kuma daga baya ku zo ku fandare? An gane ko? Ƙalu, sai suka ce: "Wa malana, don menene Allah nuqatila fi sabilillah, ba za mu je mu yaƙi domin ɗaukar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina, alhali can harko ai cikin gidajenmu muke, aka koro mu daga cikin gidajenmu." Karatunmu na farko da muka fara yi game da kibdawa kenan, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya jarrabe shi. Wannan jarrabawa, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Qasasi, shine lokacin da Annabi Musa ya zo zai wucewa, sai ga wasu mutum biyu suna faɗa, guda cikin ƙabilar shi, guda kuma cikin ƙabilar Fir'auna. An gane ko? Annabi Musa sai ya raba faɗa. Da ya raba faɗa, wurin raba faɗa sai dunguri wancan, ba bugun shi yayi ba, ɗan dunguran shi ne yayi, sai faɗi ya mutu, sai mutu. Saboda a cikin wasu kistoshi da ake cema Isra'iliyat, wato gaban kistoshi na kere-kere, sai aka ce Annabi Musa shi kare yana da ƙarfin mutu ƙato 70, ƙarfin da ke gare shi. In ya ɗan dungure shi kenan, ƙato 70 da sun ka taru gare shi, ai dole ya mutu. Eh, me yasa suka ce haka su masu wannan kisa cewa Annabi Musa ƙarfin ƙato 70 gare? Suka ce rijiyar da ya zo iske ɗiyan Annabi Shu'aibu, kamar yadda suke cewa, duk da kisa ba tabbatar da cewa waɗannan yaran ɗiyan Annabi Shu'aibu ba ne, amma suka ce ɗiyan Annabi Shu'aibu lokacin da suka zo bakin rijiya suna so su shayar da dabbobinsu, amma sai suka koma gefe saboda wurin maza sun yi yawa. Da ya zo ya same su ya ce: "Ma kuma me Allah barin ku, mutane na shayar da dabbobinsu amma ku kun koma gefe?" Suka kala, suka ce me? "La nasqi hatta yusdira ri'a." Mu ba mu iya zuwa mu yi cuɗanya da maza wajen shayar da abubuwa har sai sun ƙare. Idan suka ƙare, to mu sai mu zo mu yi. To sai ya ce: "Ina babanku?" Sai suka ce mai: "Wa abuna shekun kabir," babanmu tsoho ne, ya tsoho ƙwarai, bai iya zuwa ya yi wannan aiki. To ya ce musu: "To in babanku bai iyawa, su kuma waɗannan in suka gama rihe rijiyar za su yi. In suka rihe suka tafi, kuna iya buɗewa? Kuma ita rijiyar sai mutum 70 ke iya buɗe ta." Don haka da suka ƙare kuma sai suka rihe, su kuma 'yan ta'adda sai suka ce: "Ba kun ce imani gare ku ba? Bari mu gani, ku yi masu imani, ku masu imani, ku buɗe, ku buɗe ta, ku sha da dabbobinku." Bayan mutane sun wace, Annabi Musa sai zo ya kama rijiya sai ya buɗe, shi kadai sai ya buɗe. Da haka waɗannan yaran sai suna mamaki, shi kadai. Da haka da suka koma wajen babansu ma gaya mai suka yi: "Innahu laqawiyyun," mai ƙarhi ne kuma aminu, amintacce. To da haka masu kawo kisa sai suka ce Annabi Musa shi kadai yana da ƙarhin mutum 70 ne. Kenan lokacin da ya dunguri wancan bawa Allah, mutum 70 ne sun ka taru bisa bawa Allah, dole shi wuce, dole ya mutu. Mutum 70 sun kai mai taron dangi, kenan dole ya mutu, sai ya mutu. To yanzu bayan nan kuma, bayan an kwana biyu ana nan ana neman, yanzu an kashe ɗan ƙabila fa Fir'auna, yanzu ana neman wane ne ya kashe shi. Akwai wani daga cikin mutanen Fir'auna wanda Allah ya ce yaktumu imanahu, wanda yake ɓoye imanin shi, yana nan cikin fada Fir'auna amma ya ƙi gwadin shi mai imani ne. Sai ya zo da ya ji an zo a buga assembly, an zo conseil des ministres, an zo conseil des ministres, sai aka yi conseil des ministres cewa Ai an samu labarin ga wanda ya kashe shi, don haka a je a kamo shi a kashe shi, cewa da Annabi Musa. Da ya ji wannan labarin, sai da aka kare conseil des ministres, babu wanda ya sani, sai ya lallabo lallabo lallabo, ya ce Musa, wallahi innal mala'a ya'tamiruna bika, mutanen nan masu mulki suna nan suna biɗakka, liyaqtuluka, dan su kashe ka, fakhruj, ka gudu daga cikin ƙasan nan, inni laka minan nasihina, ni ne maka, ina maka nasiha, ka bar ƙasan nan. To kafin ya kai wannan lokacin, wancan da sun kai fada da ɗan uwan da ɗan dangin Fir'auna an kashe shi, sun ƙara yin fada shi da wani, ashe shi ko ya gani, ya ga abin da Annabi Musa ya ma wancan ya mutu. Yanzu ko da Annabi Musa kuma ya biyo ga suna fada, ya zo shi ya ture wannan kai, sai ce ba Annabi Musa, ya ce kai dai, kai dai, kai dai, ya ce maɓannaci kake, ba ka son gyaran cikin ƙasa, ba ka son gyara cikin ƙasa, ka ga jiya haka nan ka kashe wani. To shi ya aza Annabi Musa da ya zo shi zai yi garai, shi da ke faɗa kenan ɗan uwan shi ne ya cika faɗa, bari shi ya zo gare. Da haka da ya ga Annabi Musa ya zaburo, ya aza gare gare, ya zaburo ya aza kanshi zai zo, sai ya faɗi wannan kalma. Kenan wannan faɗin kalmar da ya yi, shi kuma wannan da yake faɗa da shi na biyu ɗan ƙabilar Fir'auna ne, sai ya ji kenan yanzu ya samu labarin waye kashe mutumin jiya, tun da dama ana nan ana nema. Kenan ya samu labarin Annabi Musa shi ya kashe mutumin nan na jiya. Da haka ya samu ya je faɗi, da ya faɗi su wannan nan aka zauna ana shawara a kashe Annabi Musa. To lokacin nan ne shi wannan wanda ke da imani cikin mutanen Fir'auna ya zaburo yana ga Annabi Musa ga abin da ke faruwa. Ina fata mun gane wannan. To su waɗannan Banu Isra'ila, lokacin da hakan ya faru shine dalilin barinsu cikin wannan garin na Misra. Suka baro garin Misra. Da suka baro garin Misra, suka je suka samu wani ɗan guri da ake ce ma jazira suka zauna. In aka wuce abin nan Baharul Ahmar, tekun Nil, domin shine wanda ya cage. Da suka ƙetare can suka zo suka zauna. To yanzu shine suka dawo suna neman su dawo ƙasarsu. Ƙasarsu ita ce Misra. Su dawo ƙasarsu. To tunda suna so su dawo ƙasarsu, ya za a yi su dawo ƙasarsu? Ba su iya dawowa ƙasarsu haka nan kai tsaye, sai an yi yaƙi. To tunda sai an yaƙi, shine suka tambayi annabinsu Shamuil cewa abinda suke so ya sa musu wanda zai jagorance su, su tai su yaƙi don su koma ƙasarsu. To shine annabinsu ya ce, ba ku tsammani, ba ku tunani idan Allah ya wajabta muku yin yaƙin nan ku gaza yi ne? To shine suka ce, ta yaya za mu ke yin yaƙi wa qad ukhrijna min diyarina, alhali can baya fito da mu aka yi daga cikin gidajenmu, wa abna'ina, da mu da ɗiyanmu duk an fito da mu, bisabbihim, aka kame waɗansu, wa qatlihim, aka kashe waɗansu, wa qad fu'ila bihim zalika qaumu Jalut, wannan mutanen Jaluta su suka yi ma Banu Isra'ila wannan aiki. Ai la mani alana, shine suka ce babu abin da zai hana mu, ma'a wujudi maftadiyya, matuƙar mun samu mahita akan mu yaƙi, babu abin da zai hana mu. Qala, sai Allah ta'ala ya ce, falamma kutiba alaihimul qital, lokacin da aka wajabta musu yin yaƙi, tawallau, ‘yan manza suka juya baya, ya suka ƙiya. Dama annabinsu ya ce wa ana iya cewa ku yaƙi ku ƙiya. Suka ce a'a, ya za a yi mu ƙiya? To yanzu sai aka ce an wajabta musu yaƙin, tawallau, sai suka ƙiya, illa qalilan minhum, sai dai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Suwaye? Wa humul ladhina abbaru nahara ma'a Taluta, su ne waɗannan da suka ƙetare tafki tare da Taluta, kama sayati, kamar da bayanin zai zo. Wallahu alimun bil zalimin, Allah yana sane da abin da azzalumai suke yi, fayujazihim, zai sakanka musu. Wasala nabiyyu rabbahu, yanzu sai shi wannan annabin ya zo ya roƙi ubangijinsa akan irsalu malikin, akan ya aiko wanda zai yi mulki. Fa ajabahu, sai Allah ya amsa masa, ila irsali Taluta, Allah ya aiko Taluta domin ya zama shine mai mulki. Wa qala lahum, sai ya ce,
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم. والله يؤتي ملكه من يشاء. والله واسع عليم.
Kaga kafin mu wuce, akwai wani abu da ya kamata mu fahimta anan. Allah cewa yayi nabiyuhum, annabinsu.
To kuma yana annabin su, me yasa ba zai jagorance su akan su ta wurin yaƙi ba? Sai an nemi wani ya zama to shine jagora. Alhali annabi in yana cikin mutane ko manzo yana cikin mutane shine jagora, shi ke aiwatar da komi. To amma nan me yasa sai bai zamanto shi zai jagorance su wurin yaƙi ba? Ya kamata a ce kun yi wannan tambayar, amma ba ku yi ba. To dama akwai bambanci tsakanin annabi da manzo, suna da bambanci. Kullu rasulun nabiyyin wa laysa bi kulli nabiyyin rasulan. Dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkanin annabi ba ne manzo. Wan nabiyyu, shi ko wanda ake ce ma annabi, huwa man utiya al-hukma an nafsihi, shine wanda aka bashi hukunci da kanshi kawai, bai shahi kowa ba, ba a ce mai ya je ga mu kowa ba. Shi an bashi hukunci kaza zai yi, kaza zai yi kawai, ba a ce je ka ce ma wane yayi kaza ba. Wan nabiyyu huwa alladhi ursila ila ghairihi, shi ko annabi manzo shine wanda aka aika zuwa ganinsa. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika, ya kai annabi isar da saƙon da aka aiko ka da shi daga wajen manzo, daga wajen Ubangijinka. Fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalatahu, idan har baka isar da wannan saƙon ba, to baka isar da saƙon Allah ba. Wallahu ya'simuka minan nas, Allah shi zai tsare ka daga sharrin masu sharri daga cikin mutane. Kaga kenan shi wannan annabi ne, an ba shi hukunci ne a kan shi shi kadai, ba a ce sai ya sa wani kaza ya ce musu Allah ya ce ku a'a. Don haka suka koma suna tambayar shi akan cewa ya nema musu to wanda zai jagorance su a wajen wannan yaƙin. Mun fahimci wannan? To sai mu je gaba. Wa qala lahum nabiyuhum, sai wannan annabin nasu ya ce da su, inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Allah ta'ala ya aiko muku wani mutum da ake ce ma taluta domin ya zamanto shine mai mulki a cikin ku. Shi zai zama mai mulki kenan, shi zai jagorance ku. Shi ko taluta kin nan menene asalin sunansa? Ai ba asalin sunan shi ba ne taluta. Asalin sunan shi kamar yadda malam ya kawo shine Shawul bin Qais. Shawul bin Qais, Shawul dan Qais. Shi kuma yana daga cikin min auladi Bunyamin bin Yaqub, yana daga cikin ɗiyan Bunyaminu dan Annabi Yaqub, eh, kana Annabi Yusuf. Kaga dukkan su waɗancan annabawa ne, ba manzanni ba ne. To za ka gane inda mulki irin wannan mulki na sarauta yadda ya samo asali da kuma yadda ake faɗa a kan shi. Daga wannan wurin ne aka samu mulki, kuma aka samu yadda ake faɗa a kan sarauta. Ita sarauta, Ubangiji ta'ala yake cewa Allah ya aiko muku Taluta ya zama mai mulki a kanku ko? Muka ce shine Shawul bin Qais min auladi Bunyamin bin Yaqub, wa luqiba bi Taluta li tulihi. Kaji an yi mai inkiya, ana ce mai Taluta ne saboda shi dogo ne, da haka ake ƙarshe da Taluta, eh, saboda shi dawilun ne, dogo ne, da haka ake ƙarshe da sunan Taluta. An fahimta ko? Yawa. Malikan, Allah ya aiko shi ya zama shine mai mulki. Qalu, sai suka ce, anna yakunu lahul mulku alaina, yaya za a ba Taluta mulki a cikin mu? Su wasu suka ce a kawo musu, a ba su wanda zai zama mai mulki a cikin su. To yanzu kuma Allah ya Allah ne, wallahi ka raba kanka da Bayahude. Duniya ba a taɓa yin mutum mai tsaurin kai ɗan banza ka Bayahude ba. Tsaurin kai babu irin Bayahude. Shi ne ya kai Allah na magana yana magana. Kamar yanzu ka zo ka iske mutum ne yaro, uba ne na faɗa, shi ma shi ya faɗa. Me za ka ɗauka shi wannan yaro? Ko cikin 'yan banza shi na gidan gaba ne, daga direba sai shi. Uba ne na faɗa, shi ma shi ya faɗa. Kenan wuya ne ya isa yanka. To haka ne Yahudawa suke, Allah na magana suna magana. In Allah ya ce musu kaza su ce a'a kaza dai, Allah ya ce kaza su ce a'a kaza. Ai mun gano irin waɗannan misalan tun daga can baya, lokacin da Ubangiji ta'ala tun daga farkon da Allah ta'ala yake ce musu idan za ku shiga cikin wannan gari ku shige shi sujjadan, kuna masu inhina'i, ku durƙusa, sa'an nan wa qulu hittatun, in za ku yi magana kuma ku ce Allah mun tuba. Domin kalmar hitta ba larabci ba ne, Ibraniyanci ne, yare ne na Ibraniyanci. Hitta ma'ana Allah mun tuba, Allah ka yafe muna. Da suka zo sai suka kwanta, suka ce da jangindi za mu shiga, ba mu shiga da sujuda, sai suka kwanta. To kalmar hitta suka ce a hinda alkama, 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 alkama. Ku da aka ce ku ce Allah mun tuba, sai suka wasan alkama. Kai ka san dai babu dan ta'adda kamar bai hudi.
Kawai su waɗansu irin mutane ne dai, Allah da ya shi kaɗai ya san maganinsu. Da haka ya ƙyale su, ya ce wa duribat alaihimul maska wa duribat alaihimul dhillatu wal maskana. Allah ya buga musu kaskanci kuma da talauci. Ka ce a'a, yau ina Yahuda sun ga talauci? Wallahi talakawa ne, saboda dama wadata ita ce wadatar zuci, ba wadata ba ce wai yawan dukiya. A'a, wadata ita ce Allah ya baka zuciya wadatacciya, wadda duk abin da Allah ya baka ya fi ka, yana isa ka, ka yarda da shi. To yanzu gashi Ubangiji Ta'ala ya turo musu wanda zai zama mai mulki a cikinsu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, yaya Allah zai bashi mulki a cikinmu alhali walam yu'ta sa'atan min almal? Li'annahu, suka ce domin shi laysa min sibtil mamlaka, shi babu shi daga cikin masu daga cikin jikokin masarauta. Shi Taluta, kaga daga nan ne sarauta, in za a sarauta sai ɗiya, kuma ɗiyan ma sai an dibi wanda sun ka taɓa yin mulki. Ko gidanku ne, in babanka bai taɓa mulki ba, kana hawa ba a mulki. A mulki da gargajiya haka ne. Ko gidanku ne, in mahaifinka bai taɓa mulki ba, baka mulki. Amma in daga cikin gidan an samu ko da kakanka ne na 80 ya taɓa yin mulki a cikin shekara 1000 can da suka wuce, to da ba ita sarauta suka ce jili ce, daga jili, daga waɗanga zuwa waɗanga nan ne, wata rana sai an baka. An samu irin wannan musamman a Najeriya. Sarkin da yake bisa mulki yanzu na Zaria, Sarkin Zazzau, wanda ake ce ma Nuhu Bamalli, lokacin da aka zo ana neman wa za a ba sarauta, wa zai ci wannan sarautan, tunda sai an yi ƙuri'a, ya kawo candidature kishi a matsayin shi ma ɗan takara ne. Sai aka fara rigima, a to ya za a ba shi sarauta, shi da ina ya samu sarauta? Sai aka samu labarin akwai kakan shi wanda ya taɓa mulki shekara 100 da ta wuce, shekaru 100 da suka wuce an samu wanda ya taɓa mulki cikin kakannin shi. A tun da haka ne shi kenan, yana da dama ya aza candidature kishi, kuma ya aza candidature kishi, kuma ya samu mulki. Kuma shi cikin waɗanda sun kai mulki shekara 100, shi kaɗai ne wancan da ya taɓa mulki duka cikin uwayen shi da kakannin shi, shi kaɗai ya taɓa yin mulkin. Dalilin tun da wancan da ya yi ba da ya yi ba, to yana ciki. To ka ganin shi ga inda ka samu nan da haka suke cewa ta yaya ji Allah zai bashi mulki alhalin shi ba jikan sarauta ba ne? Li'annahu laysa min sibtil mamlaka, shi ba jikan sarauta ba ne, walan nubuwa, kuma shi ba jikan annabta ba ne, tunda kakan shi Bunyaminu ba annabi ba ne, to don me za a bashi? Fal mamlaka, mala ya ce domin ita masarauta makhsusatun min sibti Yahuza, asalinta keɓance take ga jikokin Annabi Yahuza, shine aka maida Yahuda, ake ce musu Yahudu maimakon Yahuzu. Asalin shi zalun ne ba dalun ba, an gane ko? Bizalil mu'jama, mala ya ce da zalun mai ɗanɗa a sama, wa dal, ko kuma da dalun muhmala wadda babu ɗanɗa a samanta. Daga cikinsu wa minhu Dawud wa Sulaiman, akwai Annabi Dawuda, akwai Annabi Sulaiman. Wan nubuwa bi sibti Lawi, ita ko annabta tana wajen jikokin Lawi, ɗaya daga cikin ɗiya Annabi Yaqub, ana ce mai Lawi. Ku kiyaye sunayen nan, kuna da wasu sunaye da ake ta hodi. Mun haro na farko wanda muka ce ma bisu shi Shamuil, muka zo na biyu Shawul, shi wanga da ake magana bisa gare shi Taluta, Shawul ko. Yanzu ga wani Lawi, Lawi bin Yaqub alaihi masalam. In ka sa wa tsanka sunan Lawi, a ce to kaji wani suna kuma da inda ya samu Lawi, a gane ko? Wa Talut, mala ce shi Taluta lam yakun min ahdi hadaini sibtain, babu shi ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, babu cikin jikokin Yahuza, babu cikin jikokin Lawi, da haka ba suka ce bai mulki. Bal sai ya ce min waladi Bunyamin, yana daga cikin ɗiyan Bunyamin ne. Wa kana dabbagan, shi ko Binyanu majimi ne, majimi, jima, mai jimi fata, jima, gyaran hatu, dabbaga, shi majemi ne. Au ko kuma suka ce ra'iyan, makiyayi ne. Suka ce da haka ya za a bashi mulki? Wadda kaji mala ya ce ka batta nan, in kaga an bar abubuwar sai suka ga abin da suka hudi ba, ta ya za a bashi mulki babu cikin masarauta? Na biyu suka ce walam yu'ta sa'atan min al-mal, kuma bai da dukiya, kuma bai da kuɗi. Kenan sarauta sai da mi? Sai da kuɗi mala, mulki sai da kuɗi.
In kana sarki baka da kuɗi, akwai matsala. Da ka je gidan sarki ka gani malam, kana iske buhunnin haci da na minana da minana, duk gudun matsala. Da wata tayo ɓarrak ta zo ta kawo ƙara, bi an matsala, bai bani haci, sai a ce ku ɗauko mata haci. Ku ɗauko, ba dai haci na ba suna a matsala ku. Eh to, a bata mana haci. Sai a bata mana haci kuma ta koma. Wallahi in ka je gidan sarki kana gane cewa mutumin na ba ƙaramin jihadi ne yake yi ba. Dan ka auren ya mutu, sai a bata mana, a ce ta taima da mana. Sa'annan shi kuma a jayo hankalin shi, ka kula, eh ka kula, kakka bari ta ƙare baka samu abin da za ka ƙara wata ba. Daga nan dai magana ta mutu. Haka nan ne ake kullum ko da yaushe. In ka je ka iska ana wata shari'a saboda irin waɗannan abubuwan, sai ranka shi ɓaci. Kuma haka zai ɗauka ya basuwa cikin kuɗin shi, kuma ba kuɗinka ba. Da haka in ka kuskura ka ce a baka sarauta, to kaga zuwanka. In ka san ma baka da kuɗi, walam yu'ta sa'atan min al-mal, tunda bai da kuɗi, suka ce ya za a bashi? Ha? Qala annabi lahum, sai shi wannan annabin nasu ya ce da su, inna Allah astafahu. Oho, babu shi cikin jinin sarauta, kun bai da kuɗi, Allah dai ya zaɓe shi. Radda Allah ya ga damar zaɓar Cani ya zan president, wasa mai hannu? Tambaye ku da kai, wasa mai hannu? Ya taibe ɗan sinyacin. Allah ya ce sai ya yi, akwai mai cewa bai yi? Kana so ba ka so, haka nan za ka hankura. Ya yi lokacin shi, ya tahiya shi. In ya so wanda kake so, in ya zo, in kana da rai, kutai kutai. To haka mulki yake. Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah ce ka ce ya Ubangiji malikal mulki, wanda shi ke da mulkin mulki, shi yake mallake da mulki, mulkin ma nashi ne, babu wani mai mulki sai Allah. Allah shi adda mulki. Malikal mulki, mai mulkin mulki. Tu'til mulka man tasha'u, Allah kana ba da mulkin ka ne ga wanda ka so ka ga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, kuma ka amsha mulki daga wanda ka ga dama. Wa tu'izzu man tasha'u, kana buwayantar da wanda ka ga dama. Wa tudhillu man tasha'u, ka kaskantar da wanda ka ga dama. Radda Allah ya ga dama da ya ba President Tchiani mulki, da an kwana biyu ce ita ko mai ƙari Faransa, get out. An ka samu ɗan lokaci ya ce ma America, follow them. A B suke ma, follow them, go out, get out from the country. Duniya akwai masu ƙarfi irin waɗannan mutanen, Faransa da America? Amma aka zo da rana tsaka aka ce musu ku hita, ita da ba ƙasar ku bace, kun ce muna da mulki ko muna da iko, muna da yanci, to tunda kun ba mu yanci mu kuma muna ƙasar mu. In mun ga dama mu ce ku dawo mu yi mu'amala da ku, in ba kun ga dama mu ce oho, ku ta ƙarata can, mu dai ku bar mu da ƙasar mu. To haka Allah shi yake ba da mulkin shi ga wanda ya so, kuma a lokacin da ya so. Babu tsimme, babu tsimmi, babu dubara. Lokacin da Allah ta yi juya mulkin nan, babu wanda ya tsammani, babu wanda ya ciyo cikin kanshi Nijar akwai mai iya juyin mulki yanzu. Kowa tunanin shi wa'anga mutane wa iya juya su da bisa mulki. Parce sun yi tsarin nan gaba da shekara 50 ko sama da haka za su yi mulki, sai ka ce mulkin uwayensu. Sama ba, ara mai ce wai ƙasa, sama. A yanzu in mai mulki na mulki ka ɓata yi, shi na daga tsoron da kayan ta masu babbakon tuwayi su naɗe ka. Eh, kuma yanzu masu mulkin daban. Ai ba zage su mun gaba ko an zage su? Ha, mulki ba naka ba ne, mulki na Allah ne. To na cewa radda Allah ya ga dama ne ya ɗauka ya muka maka, kuma dai ga dama sai ya amshi abin shi. In Allah ya amshe, yadda cewa mai abu ne ya zo ya amshi abin shi. Dan mi da kake da uwaye Allah ya kashe su, baka ce ma Allah dan mi zai kashe ma uwaye ba? Ai dan nashi ne ko? To nashi ne kenan, dole ya ɗauki abin shi. Abin da ba naka ba, in mai abu ya zo ya ce wani ba na abina, salamun alaikum, mukamai, kai ka ma huta. Wallahi ka ma huta. Mulki duk radda ɗan Nijar guda ya kwana da yunwa, Duk ran da ɗan Nijar guda ya kwana da yunwa, Monsieur le Président Général Abdourahamane Tiani, wallahi ranar kiyama sai ka ba Allah amsa. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Duk ran da ɗan Nijar guda ya kwana da yunwa, saboda Allah wanga ba tashi hankali ba ne. Yau mutum nawa ke kwana da yunwa? Mutum nawa ke kwana da yunwa? To kai da kake da wannan tashi hankalin, ka samu wani ya zo ya raba ka da shi, ba sai ka ce salamu alaikum mama, kai kama huta, yalla wanda ka ɗauko ya isa ka can, sauran da ya rage shi shi karata da shi. Duk da mutum guda ya kwana tashi hankali da wani abu wanda kai a matsayinka na shugaba dole ne ka kula da wannan abin, to wallahi Allah lahira sai Allah ya tambaye ka, sai Allah ya tambaye ka. To yaya mutum zai yi? Ubangiji ta'ala ya ce inna Allah astafahu alaikum, shi dai Allah ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu bastatan, kuma Allah ya ƙara mai yalwa fil ilmi, yana da ilimi, yana da ilimi. Da haka mai mulki ma in bai da ilimi ragaita ce. Duk mutumin da za a ba jagorancin abu, to a ba shi jagorancin abin da yake da ilimi akan shi. Kakka zo ɗan Nigelec wanda ke iya haɗa police da wayan na wuta, ka zo ka yi shi likita ka ce shi allura. Wa zai ma allura? Da Allah wa zai ma allura? Kai mutum da ke haɗa police da wayan ka ce mai a bashi allura, wa zai ma allura? Ko kuma mai allura wanda shi abin da ya sani a siyo, in ka zo da ciwon kana anta, ya ce maka za ka je ka samu magani kaza, ko ka zo da ciwon kana estoma, ya ce maka samu kaza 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 kaza, ya rubuta maka duka, ka je ka siyo magani. Sai ka zo ka haɗa shi taraktar, ka ce zan kula da taraktar ne, taraktar na noma, injinan noma. Mai tsakane da shi, mai tsakane shi da su. Kaga ba a ba mai ilimi abi ba. Don haka ilimin da aggare shi ake sawa. Shi yasa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk lokacin da kun ga ana jagorantar da mutane bisa ga abin da ba nasu ba, to manzo Allah ce ku jira tashi alkiyama. A ɗauki likita a kai shi gidan gona, a ɗauki ɗan Nigelec a kai shi gidan likita, ya ce to ku jira tashi alkiyama, tana nan zuwa dan tana kusa. To shi ne nan annabin su yake cewa shi wannan wanda Allah ya zaɓa muku, Allah ya ƙara mai ilimi, ya ba shi yalwa ilimi, sannan kuma gashi da ƙarfi na jiki. Kenan mai mulki ma ba irin su Tinubu ba. Saboda Allah, Tinubu ya dace shi mulki. Wannan ta bakin President Tchiani ya ce ai Allah na tuba, ya ce da ni da wannan, ya ce wa zai gani wadda ka ba da fatalwa, wadda ka ba da fatalwa. Ya ce kai ba da in ba da rishin kuma Tinubu ma ka ga Tchiani ka ce mai fatalwa, in ba da rishin kumiya ba, saboda Allah. Kai ka ga wannan masha Allah zangareren soja haka nan malam ka ce mai fatalwa. Kai mutum na tsaye idanu na zubewa da kashi ka taya sai an tallabo an tallabo, kai ka ga wani ka ce mai fatalwa. Allah ya sauƙaƙe. To mai mulki ana son mai ƙarhi, kana da ƙarhi, don koda ba da an fara buga buga ba sai a buge ka. A'a, da an fara buga buga kai ka buge. To haka ake son mai mulki. Amma mai mulki baka da aiki sai rawa, shekantaka banza, sai rawa cikin yara da mata duka kai ta rawa. Ina yake mai mulki? Dole Najeriya ta rikice wallahi, dan ba a ba mai mulki shi mulki ba, rikitacce ne an ka ba mulki, wanda bai iya kula da kai ne ba ma tukunna, ya zai kula da mutum 200 et quelques millions, mutum sama da miliyan 200. Yanzu a zaman da ake Najeriya ta kai miliyan 200 da kusan 40 mutanen da ke cikin Najeriya. Hirgitacce za a ba rikonta ya riƙe ni, ba dole ya rikice ma ya rasa ina zai kamuwa. Shi yasa baban gida ya ce duk mutum da kaga ya shiga villa, ya ce to ka bar shi. Villa fada shugaban kasa ta Najeriya, ya ce ka bar shi kawai. Allah ya sauƙaƙe. Allah ya ce zadahu fil ilmi wal jism, bastatan fil ilmi wal jism. Allah ya ƙara mai yalwa ta ilimi da kuma yalwa ta jiki. Wa kana a'lamu bani Isra'il, ya kasance mafi sani a cikin bani Isra'ila yawma idin, a wannan lokacin. Wa ajmaluhum, kuma ya fi su kyau. Wa atammahum khulqan, kuma halitta shi ta hicika. To saboda Allah, ka san dai a zuwa aje mai girma President Tchiani, a aje Tulumbu tulumbu, ka zo ka diba su wahi cika tsakani da Allah, wahi cika. Ba wai dan yana presidentin mu ba, a'a, amma diba a sifa, tsakani da Allah wahi cika, wahi zama cika mai lallan cikakken mutum. Ka san dai baka ɗaukar Tulumbu tulumbu tun da ba hauta kama ka ba.
Kayan tsari. Allah ya sauƙaƙe. Wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u. Allah yana ba da mulki shine ga wanda ya so. Itahu, ya bashi, la i'tirada alaihi, kun babu wanda isa ya ce dan mi. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwa ce na falala, alimun, sa'an nan masani ne, biman huwa ahal lahu, ga wanda ya dacewa da wannan mulkin. Wa qala nabiyuhum, sai annabin su ya ce, mu je malam.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم، فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Gaskiya ne.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa qala lahum nabiyuhum, har yanzu dai wannan annabin nasu ya ci gaba da gaya musu, lamma talabu minhu azalahu Allahu ala Adam, wanda Allah ya sabkar da shi ga Adam, wastamarra ilaihim, kuma ya ci gaba a wajensu, fa ghalabatuhum al-amaliqa. To lokacin da Amalikawa, waɗansu mutane da ake ce ma Amalikawa, suka yaƙe suka ci nasara a kansu, akhadhuhu, sai suka ɗauki wannan akwatin, minhum, daga wajensu, bi sababi ma waqa'a minhum min al-ma'asi, dalilin su waɗancan mutanen da aka ƙwace akwatin wajen su Banu Isra'ila a can baya, saboda abin da suka zamanto suna aikatawa na zunubai da yawa. An gane ko? Wa fushuwi zina, kuma suka yada zina a cikin su, hatta ala qari'ati tariqi, har ya zamanto mutum na iya yin zina akan tsakiyar hanya, bai ruwan shi, a tsakiyar hanya sai mutum ya zina. Wa kanu yastaftihuna bihi ala aduwwihim, alhali can baya wannan akwatin duk lokacin da za su ta yi yaƙar waɗansu maƙiyansu, da wannan akwatin suke yin tawassuli. An gane ko? Da shi suke tawassuli, sai suna cewa Allah, dan abin da ke cikin akwatin ga, dan darajar akwatin ga, Allah ka ba mu nasara akan suwa ne. In suka ta yaƙi kuma sai su ci nasara. To yanzu da suka aikata zunubi, zunubi ya yawa, sai Allah ya sa aka zo aka yaƙe su. Amalikawa suka zo suka yaƙe su. Da suka yaƙe su, sai suka ɗauke wannan akwatin suka tafi da su, suka tafi da wannan akwatin. To yanzu tunda an sun yalla sun dawo, suna so, sai suka ce suna so su gane wace alama ce za ta sa su gane cewa Ɗaluta shine mai mulki a cikinsu. To shine annabin sai ce Allah zai turo wannan akwatin nan, zai zo wannan akwatin. An gane ko? Fihi sakinatun, a cikin wannan akwatin akwai natsuwa a cikin zukatanku. Da ya kunga wannan akwatin, to akwai natsuwa, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Wa baqiyatun, sa'an nan kuma har yau a cikin wannan akwatin akwai mimma taraka alu Musa, na daga abin da iyalin Annabi Musa suka bari. Wa asahu, har yau kuma akwai sandar Annabi Musa cikin wannan akwatin. Wa ali Haruna, da kuma abin da mutanen Haruna suka bari, ai tarakahu, suka bar shi, huma, su biyu. Wahiya, su ne daga ciki akwai na'alu Musa, akwai takalmin Annabi Musa, wa asahu, da sandarsa. Wa imamatu Harun, akwai rawanin Annabi Haruna, wa qafiza min wa qafizun, da kuma sau cikinsa. Sa'annan min almanni alladhi kana yanzulu, akwai dan abin nan, dan saura, me ake cewa, dan sauran man, wannan darban nan da take saukan musu lokacin da suke Allah ke sauko musu abinci daga sama. Ana saukan musu da almanna wasalwa, ana saukan musu darba da ɗiyan shila suna ci. Suka ce ma Allah, mu ta ishe mu, a canza muna wani abinci, mu kullum abu guda abu guda, a canza muna. To a cikin akwatin akwai sauran wannan abin a ciki, duka zai zo muku. An gane ko? Zai zo a gare ku alaihim. Waridadil alwahi, da kuma guntayen alluna na Annabi Musa lokacin da ya zo iske Haruna bayan ya gana da Allah, ya dawo, wa akhadha alwaha, ya ɗauki waɗannan alluna ya kaɗi da su. An gane ko? To akwai su a cikin wannan akwatin. Tahmiluhul mala'ika, sa'an nan akwatin mala'iku ne za su kawo shi. Mala'iku za su ɗauko wannan akwatin. Idan suka zo da shi, ina za su aje shi? Gaban Ɗaluta. Kenan mutane na nan duka, ga mutane ga baki ɗaya, sannan ga mala'iku sun biyo da wannan akwatin sun taho, ana ganin akwati ya zo, to su diba su ga akwatin ina zai tsaya.
Inda akwatin ya tsaya, wanda akwatin ya zo gaban shi, to shine ke da mulki. Da akwatin ya zo kuma sai ya zo gaban Taluta ya tsaya. An ba su aya ko a wasu aya ba abinda suka nema, tahmilu mala'ika. An gane ko? Inna fi zalika, Allah ya ce lalle a cikin wannan abin da kuka nema, lakum la'ayatan lakum, akwai abin lura gare ku, ala mulkihi, akan mulkin shi Taluta ko kuma akan mulkin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, in kuntum mu'minina, in har kun kasance kuna da imani. Fa hamalatuhu al mala'ikatu bayna as-sama'i wal ard, sai mala'iku suka zo suka ɗauko wannan akwatin tsakanin sama da ƙasa. Wa hum yanzuruna ilaihi, suna kallon akwatin, su Bani Isra'ila suna kallon akwatin, hatta wada'atu inda Taluta, har suka zo da akwatin wajen Taluta suka aje shi. An gane ko? Fa aqarru bi mulkihi, daga nan suka tabbatar da mulkin sa. Wa tasara'u ila al-jihad, suka tafi zuwa yaki. Faqtara shababuhum 70 alfa, sai ya zaɓi mutum 70, matasa 70,000 da su za a tai wurin yaƙi. Ban gane yawa gare su ba. Al'umma aka ce baka ji Allah yake cewa ba, alam tara ilal mala'i, mala'i jama'a da yawa ne wa. Na'am, sai Allah ya ce falamma.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني، فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني.
Gaskiya ne.
إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم. فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Qalu la taqata lana al-yawma.
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Haka ne.
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Falamma fasala Talutu bil junud, yayin da Taluta ya tafi tare da waɗannan mayaƙan nashi, min Baitul Maqdis, daga Baitul Maqdis, wa kana alwaqtu harran shadidan, a lokacin kuma akwai zafi mai tsanani. An gane ko? Ana tsananin zafi. Taluta ya tafi da waɗannan rundunar tashi. Ƙala, da ya zo sai ya ce da su, inna Allaha mubtalikum, Allah zai jarrabe ku, binaharin, da wasu ruwa. Allah zai jarrabe ku tunda ana zahi ko, kenan dole mutane su samu ruwa su yi su sha. To sai ya ce Allah zai jarrabe ku binaharin, da wani tabki na ruwa, li yuzhira al-muti'a, domin Allah yana so ya bayyanar da wanda yake mai biyayya a cikin ku, wal ma'asi, da mai sabawa. Wa huwa bainal Urdun, shi wannan tafkin yana tsakanin Urdun ne wa Filistin. Shi wannan tafkin tsakanin Urdun da Filistin. An gane ko? A nan wannan tafkin yake. Faman shariba minhu, sai Taluta ya ce da su, duk wanda ya tsaya ya ta kurba ya tasha har ya ƙoshi, to falaisa minni, wannan ba mu tahiya tare. An gane ko? Ba mu tahiya tare, ai min atba'i, babu shi cikin masu biyata, almuti'ina, waɗanda ke masu biyayya. Fa isyanuhu fi ma ba'da ashad, da haka zunubin da zai yi ma daga baya ya yi tsanani bisa ga wannan. Wa man lam yat'amhu, amma wanda bai ɗanɗane shi ba, fa innahu minni, shine ke tare da ni, da shi za mu tafi. Illa man ightarafa ghurfatan, sai dai wanda ya ɗan yi fata, ya ɗan ɗebo kaɗan sai ya ɗan kurɓa haka saboda maganin zahi, ya ɗan kurɓa. An gane ko? Wanda ya haka nan to babu laihi. Illa man ightarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya ɗan kamfata kaɗan da hannunsa, faktafa biha, ya bayan ya ɗiba abin da ya ɗiba ya tsaya bakin nan bai ƙara ba, walam yazid, bai ƙara alaiha akan shi ba, fa innahu minni, to wannan shi muke tare da shi. Fasharibu minhu, da suka zo mala haba, fasharibu, ya suka dinga hawa, sun ka dinga sha, suka yi ta sha. An gane ko? Illa qalilan minhum, Allah ce sai ɗan kaɗan daga cikinsu su ne faqtasaru alal gurfa, suka tsaya akan garfa guda, ba su ƙara ba. To su ne waɗannan da can aya ta baya wadda Ubangiji ta'ala ya kawo mana, wanda malai fara bayani sai ya ce bayanin su zai zo nan gaba. An gane ko? Ana nan Falamma jawazahu, yayin da suka ƙetare wannan ruwan, huwa shi wa kenan? Taluta, wallazina amanu ma'ahu, da wanda na yi imani tare da shi, wa humul ladina iktasaru alal ghurfa, su ne waɗanda suka takaitu akan wannan kamfatar ruwan guda. Qalu, sai suka ce, ay alladhina sharibu, wanda suka sha ruwan da yawa ciki ya cika yan, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Kai ɗibo Taluta, taho mu koma zuwa gida, waɗancan mutane ba mu iya yaƙa su. Da ja an sha ruwa me ya samu? Kasala ta shigo. Da za a sha ruwa yanzu kasala ta zo, sai zaga babu abin da sun ka iya yi, ai bi ma'ana ba mu iya yaƙar su. Qala alladhina yazunnuna, amma su waɗancan da suka ɗanyi gurfata ɗin nan kaɗan guda, alladhina yazunnuna, wato wanda suka tabbatar da annahum mulaqullahi, za su haɗu da Allah a tayar da su kuma a sakan ka musu, sai suka ce kam min fi'atin qalila, ai da yawa ake samun jama'a wanda ba su da yawa, ‘yan kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, su rinjayi mutane masu yawa, bi idnillahi, amma da izinin Allah, yani bi iradatihi, da son Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri, bil auni, ya taimake su, wan nasr, kuma ya ba su nasara. Na'am, walamma barazu.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
Je gaba, fa hazamuhu.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة. وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء.
Walaula.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Abinda muka karanta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladashi, wanda yake na kuskure ne kuma Allah ya gafarta mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله.